Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyar da rahotanni. Hare-haren masu iƙirarin jihadi sun ƙaru a Nijar. Rahotanni na nuna cewa harkokin tsaro sun ƙara taɓarɓarewa a Nijar, musamman a yankunan da ake fama da hare-haren 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi. Mako 3 kenan bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Shafin LSI Africa da ke birnin Paris na Faransa ya rawaito cewa tun bayan sojojin suka yi juyin mulki, alamu sun nuna cewa an janye dakarun ƙasar da ke fagen daga a yankuna daban-daban, wanda hakan ƙila da baya rasa nasaba da ƙoƙarin da sojojin ke yi na tattara ƙarfinsu wajen kare babban birnin ƙasar Yamai domin kawar da duk wata barazana ta ƙin amincewa da sauyin gwamnatin. Ƙungiyar Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta yi barazanar ɗaukar matakin soji domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar idan har sojojin ba su mayar da shi cikin lumana ba. Ana ganin wannan mataki na ƙungiyar ƙasashen maƙwabta, wanda ya haifar da zaman ɗarɗar da kallon hadarin kaji tsakanin sojojin da suka karɓi mulki da ƙungiyar, ya sa sojojin janye dakarun daga fagen daga domin haɗa ƙarfinsu a babban birnin domin kare mulkinsu. Bayanai sun nuna cewa dalilin rashin dakarun, su kuma mayaƙa masu tayar da ƙayar baya suka samu damar kai ƙarin hare-hare a yankunan. Tsawon shekara da shekaru, dakarun Nijar na fama da mayaƙa masu tayar da ƙayar baya da ke iƙirarin jihadi a yankin tafkin Chadi na kudu maso gabashin ƙasar da kuma yankin da ya ƙunshi iyakokin ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke yamma. A yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar ta Nijar, mayaƙa masu iƙirarin jihadi sun kai hare-hare aƙalla guda shida tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli, inda rahotanni suka ce sun kashe sojoji 28. Waɗannan hare-hare sun shafi garuruwan Gwalbal da Wabila da Hondabon da Katanga da Samira da kuma Sanam. Sai dai rahoton ya ce babu cikakken bayani akan harin Sanam, abin da ya sa ake ganin yawan sojojin da masu da'awar jihadin suka kashe ka iya ƙaruwa. Shafin da ya rawaito labarin ya ce tun bayan zaɓen Mohamed Bazoum ba a taɓa kai wa Nijar hare-hare masu da'awar jihadi da yawa ba cikin ɗan takaitaccen lokaci kamar wannan. Alƙaluma sun nuna cewa hare-haren da aka kai a ƙasar ɗan wannan tsakanin sun ninka waɗanda aka kai a lokacin mulkin Bazoum sau biyu. Ƙungiyar ISIL ta lardin Sahel ita ce tafi ƙarfi da tasiri cikin masu tayar da ƙayar baya da sunan jihadi a yammacin Nijar. Bayan wannan ƙungiyar akwai Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslimin (JNIM), wadda take da alaƙa da Al-Ƙa'ida, wadda ita ma ana ganin tana kai hare-hare a wannan. Haka can ma a gabashin ƙasar akwai ƙungiyar Jama'at Ahlus Sunna lid Da'awat wal Jihad, wadda ake wa laƙabi da Boko Haram. Bayanai sun ce ta ƙara ƙarfi tun bayan juyin mulkin. A sanadiyar janye sojojin daga fagen daga domin su je su kare masu juyin mulkin, 'yan ƙungiyar sun samu damar ƙarfar maƙudan kuɗaɗe daga mazauna garuruwan da suke, in ji kafar yaɗa labaran. Shafin ya rawaito cewa bayanai da ya samu ya nuna cewa mayaƙan masu iƙirarin jihadi sun karɓi kuɗin da ya kai dalar Amurka 13,320 a Turban, yayin da a ƙauyen Mori suka karɓi abin da ya kai dala 6,700, sai dala 10,000 a Maduru da kuma dala 8,300 a Kargamdi. Can a garin Gagamari, mayaƙan na Boko Haram sun nemi a ba su kuɗin da ya kai dalar Amurka 83,000, yayin da hukumar wajen ta ce dala 10,000 za ta bayar. Shafin labaran ya ce masu tayar da ƙayar bayan sun yi amfani da wannan dama inda ko dai su sace ko kuma su kashe kuma su lalata motoci da makamai da harsasai da yawa waɗannan yankuna. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce sun hamɓarar da gwamnatin Bazoum ne saboda abin da ya kira taɓarɓarewar tsaro. Sai dai shafin labaran na intanet na LSI Africa ya nuna wasu alƙaluma na hukumomin Nijar ɗin game da hare-hare waɗanda ke nuni cewa an samu raguwar yawan farar hula da hare-haren ke ritsawa da su da kashi 60 cikin 100 a shekarar ta 2020, sannan an samu raguwar da kashi 69 cikin 100 a shekarar ta 2023 idan aka kwatanta da shekarar ta 2021. Ga wani rahoton, an samu arangama tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Libya. Majiyar likitoci a Libya ta rawaito cewa An samu arangama tsakanin wasu manyan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a birnin Tripoli da ba sa ga maciji juna, inda aƙalla mutum 27 suka mutu tare da jikkata sama da 100. Rikicin ya ɓarke tsakaninsu ne a daren Laraba bayan jami'an tsaro sun yi awon gaba da kwamandan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, kodayake an sake shi a jiya Talata. Barkewar sabon rikicin da ya sake tada zaune tsaye a Tripoli, babban birnin Libya, bayan watannin da aka ɗauka cikin kwanciyar hankali. A shekarar ta 2020 aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin, amma hakan ba ta ɗore ba. Ga wani rahoton, adadin mutanen da suka mutu a gobarar dajin Hawaii ya kai 106. Adadin waɗanda suka mutu sanadin mummunar gobarar daji a Hawaii ya kai 106, inda kusan mutum 1,300 suka ɓata ba a gansu ba. Jami'ai sun ce sun gano waɗanda gobarar dajin ta mamaye tsibirin Maui a makon jiya ta fara shafa, inda aka bayyana sunayen mutanen biyu na farko da suka mutu sakamakon gobarar, Robert Jackman mai shekaru 74 da Buddy John mai shekaru 79, dukkansu daga garin Lahaina. Gwamnan Hawaii Josh Green ya ce bisa dukkan alamu za a iya kwashe kwanaki da yawa kafin hukumomi su kai ga tantance adadin waɗanda suka mutu sanadin gobarar, ya kuma ce hukumomi sun sake gano gawawwakin mutum uku kuma za a sanar da danginsu nan ba daɗewa ba. Ga wani rahoton, 'yan sanda sun daƙile harin 'yan ta'adda a jihar Katsina. Jami'an 'yan sandan jihar Katsina sun daƙile harin 'yan ta'adda a ƙauyen Korogo cikin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Jami'an 'yan sandan sun hallaka 'yan ta'adda ɗaya a yayin artabin da suka yi da 'yan ta'addan, cewar rahoton Vanguard. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Abubakar Sadiq, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa, ya ce 'yan sandan sun ƙwato makamai a hannun 'yan ta'addan. 'Yan sandan sun ƙwato makamai. A cewar jami'an 'yan sandan, sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47, harsasai 110 da tumaki 60 da 'yan bindigar suka sace a ƙauyen, rahoton The Punch ya tabbatar. Sanarwar na cewa a ranar 15 ga watan Agustan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 9, jami'an 'yan sandan sun samu kiran gaggawa cewa 'yan bindiga sun ɗauke da miyagun makamai sun farmaki ƙauyen Korogo cikin ƙaramar hukumar Jibiya, inda suka sace tumakai 60. Bayan samun rahoton, cikin gaggawa DPO na Jibiya ya tura tawagar jami'an 'yan sanda zuwa ƙauyen, inda suka yi musanyar wuta da 'yan bindigan, wanda dalilin da haka aka tilasta musu guduwa zuwa cikin daji. A yayin da ake duba inda aka yi artabun, an yi arba da gawar wani ɗan ta'adda ɗaya, sannan an ƙwato tumaki 60 da aka sace da bindiga ɗaya ƙirar AK-47 da harsasai 110. Ana ci gaba da gudanar da bincike. Ga wani rahoton, yaran Dogo Gide sun ɗauki alhakin harbo jirgin saman sojojin Najeriya da ya yi hatsari a Neja. Yaran rikakken ɗan ta'addan nan da ya ƙware a kai hare-hare da garkuwa da mutane mai suna Dogo Gide sun yi iƙirarin cewa su ne suka harbo jirgin sojojin saman Najeriya da ya yi haɗari a ranar Litinin ɗin da ta gabata. A cikin wani ɗan gajeren bidiyo da ya buɗu a shafukan kafafen sada zumunta, an ga 'yan ta'addan waɗanda suka sace yaran Dogo Gide ne suna bayyana cewa su ne suka harbo jirgin. Yadda yaran Dogo Gide suka harbo jirgin a cikin bidiyon da ba tsayi ne da shi ba, an ji wata murya na cewa su ne suka harbo jirgin sojojin saman yayin da ya zo wucewa ta inda suke a Chukuba da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Ya yi iƙirarin cewa sun buɗe wa jirgin sojojin wuta da bindigar ƙirar AK-47 ba tare da tsayawa ba har sai da suka ga ya faɗo ƙasa. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa ta yi amfani da na'urori domin duba sahihancin bidiyon, waɗanda suka nuna mata cewa bidiyon sabo ne ba tsoho ba. Babban hafsan sojojin saman Najeriya Hassan Abubakar ya yi iƙirarin haske dangane da haɗarin jirgin, inda ya alaƙanta hakan da rashin ingantaccen yanayi. Ya bayyana hakan ne a lokacin da gwamnan jihar Neja Umar Bago ya kai masa ziyara a ofishinsa da ke Abuja domin ya jajanta masa bisa sojojin da suka rasa rayukansu a haɗarin. Ya ƙara da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an rage samun faruwar irin wannan mummunan lamarin yayin da suke gudanar da ayyukansu. Ya kuma baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa jami'ansu za su ci gaba da bin 'yan ta'adda suna ragargazar su a duk inda suke.